Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba a Raba Hanta da Jini, da Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji irin firar da ake tsakanin ya Yusuf da kuma Safiya, da har muka ji ya Yusuf ɗin yana tambayar ta, da gaske kin yi kewata? Ta ce mm. Ya ce, to yaushe za ki tare a gidanki? Na ce, yanzu mana, gani a tare da kai. E dariyar jin daɗi ya ce min, tun da kin tare sai mu tafi Kaduna yanzu ko? Na ce, a'a yaya, ban da Kaduna, ba zan je Kaduna ba, ka banni a nan Kano zan zauna. Ya ce, ba za ki je Kaduna ba, me yasa ba za ki Kaduna ba? Na ce, yaya, har ka manta ne da gwaggo za ta fita ce mana ta yi banda tuhuma, kada mu tuhumi junanmu, to shi ne kai za ka fara? Ya ce, to shikenan, shikenan, bara gwaggon ta zo ta sa mana ranar tariyar, ma'ana mu yi bikinmu. Na ce, wani biki kuma yaya? Ka fa share maganar bikin nan, bayan mun ɓata rawanmu da tsalle. Kawai gwaggwara bi ta raka ni ta gaya musu ta kai ni, sai a biyo mu da kayanmu. Sai kyalkyale da dariya yana cewa, haba dai ummi, abu sau ɗaya a rayuwa, yadda kika ci buri kike son bikin nan, in na yi miki haka ai ban cika miki burinki ba. Na ce, to kai yaya, baka ga yadda muka wahalar da iyayenmu ba bayan sun gama shirin su muka bijirewa bikin, yanzu kuma in muka ce ai kana gaba mai rashin kunya ba? To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya ce, babu komai, sai mu bar shi, mu bar hakan a ƙaddara, ko ba haka ba ne? Ƙaddara ce ko? Na ce, ni ban sani ba, kafin gwaggo ta fita sai da ta ce mana a batuna baya. Ya ce, kuma haka ne, to mu bar wannan zancen. Kin je wajen Sakina kuwa? Na ce, na ɗan je ba sosai ba, amma ita tana zuwan mu. Ya ce, a baki kyauta ba Safiya, Sakina taki, me yasa baki zuwan mata? Na ce, to me kake so ka ji? Kafin gwaggo ta fita fa sai da ta hana tuhuma, kayi na uku kenan. Eh dariya ya ce, amma fa Yusuf ɗin nan ka cika mantuwa. To kada ka sake na huɗu. Muka yi dariya ni da shi. Ya ce, to tashi mu je kiraka ni. Sakina ta min waya, Ahmad ya yi min waya kan cewar ban taɓa zuwa gidansu ba. Ni kuma ba na iya zuwa ne saboda. Sai shiru. Na ce, saboda me yaya? Me yasa ba ka iya zuwa? Wato ke ma kin fara manci magana gwaggo da ta hana mu bincike da tuhuma ko? Na ce, yaya, gwaggo ba ta hana ƙananan tuhuma ba, manyan ta hana. Sai ya sa dariya ya ce, amma fa Safiya, ke ma fa manaja ce, amma fa manajan wayo. Ni kan har ƙananan ta hana ni bincikawa. Na ce, kai ma ai manajan wayo ne. Ya ce, a ni kan manajan kuɗi ne, ke ce dai manajan wayo. Muka yi dariya. Daga nan na zame na zauna bisa kafet. Ibini da idanu yana tambaya ta me ya faru. Na ce, yaya, ban na a nan, kada wani ko gogo su same mu a haka. Ya murmushi ya ce, zan so hakan, kin ga in gogo ta gama haka za ta tabbatar da ba mu da matsala tsakaninmu. In kuma wani ya gama haka sai ya ce ya ga Yusuf da matarsa. Sai muka jiyo murya gogo a waje, ita da Atine. Muka dubi juna muka yi dariya. Na ce masa, kaga abin da nake gaya maka ko? Ya ce min, ni tashi mu je kiraka ni gidan Sakina. Ya fita, ni kuma na shiga ɗaukar takalmi da mayafina. Na samu yaya Yana magwaggo bayani za mu je gidan Sakina. Na yi mata sallama, gwaggo sai mun dawo. Ta ce mun a dawo lafiya ummina. To a hanya muka yi musu tsarabar lemo, ayaba, kankana, apple, abarba da gwanda da kuma inibi. To da muka isa muka yi ta sallama ba mu ji motsin kowa ba, ga ƙofofi kuma duk abu buɗe. Na ɗan ƙara matsawa daga ciki na yi sallama. Daga can na jiyo muryar mai gidan yana amsa mu. Ya shaida muryata, don haka ya ce min shigo mana ya yi Safiya. Na ce in shigo Ahmad, surukar kirki ta ya haka? Ya ce min ki shigo ya yi Safiya, yau fa gidan ba lafiya. Sai gabana ya faɗi, na shiga tunanin me ya same su. Na sake yin sallama ya amsa min, na shiga. Sakina ce kwance jikin Ahmad, ta sha amai ta gaji, tana mai da numfashi a hankali. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ahmad me ya same ta haka? Ahmad ya ce min ba ta da lafiya yayi Safiya, duk abin da ta ci in bai kwanta mata ba sai fa ta yi amai. Ta ce min ta miki waya ki zo kin ki zuwa. Na ki wannan zancen, na ce Ahmad kun je asibiti? Ya ce min asibiti kusan fa kullum sai mun je, yanzu ma fa ba mu daɗe da dawowa daga asibitin ba. Fa na matsa mata ta ci abinci ta sha magani, to kin ga sai da aman ya kori abin da ta cin. Na ce Allah ya sauwaƙe, bara in taimaka muku, ga ya Yusuf can a falon farko, ka je yana jiranka. Ahmad ya fita wajen yaya Yusuf. Tun da Sakina ta ji na ce tare da yaya Yusuf muke, sai ta yunkura ta tashi da niyyar ta riƙe ni don munna. Ni kam na ja da baya na cewa ke ni kar ki sa mun amai, na san dai tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. Muka yi dariya, na ce Sakina dubi yadda kika sa bawan Allah nan a ɗaki, dukkin bikin rikita shi. Duk ya biya ruɗe wai gida ba lafiya. Da Allah tashi ki je ki gaida yaya. Ta tashi ta je ta wanke fuska ta canza kaya, ni kuma na gyara inda ta yi aman. Ta ce min yaya Safiya ki tausaya mun, ko da yake ke ma ai naki yana zuwa. Sai na riƙe baki cikin tsokana na ce Sakina kenan, asirin ku da ya tonu. Muka yi dariya, na ce ha ba Sakina, ga ki dai ba ki da lafiya, amma ki dinga ƙarfin hali, ki dinga daurewa mana, kin faruɗa bawan Allah nan, kin hana shi saƙat. Ta ce min to yaya Safiya, wa kike son ya zo min jinya ne? Na ce Ahmad mana. Muka yi dariya. Ta ce min ke kullum fa sai mun je asibiti, likitan ma dariya muke bashi. Yau da ya ce masa yayi wai Ahmad ya toshe kunnuwan shi ya daina saurare na, wai dole in ji haka kafin wani lokaci. Shi ko Ahmad ce min yayi wai sai mu canza wani asibitin, wannan likitan ba shi da tausayi. Tun da na fara amaya amayan nan fa kullum hankalinsa na kaina. Duk ma inda ya je ba zai daɗe ba zai dawo gida. Ni kuma yadda na ga yana ririta ni haka nake daɗa narke masa. Na ce o, dama haka ake yi wa miji Sakina? Gara ki rangwanta mishi ya samu ya tafi wajen nema. Muka nafi falon farko inda ya Yusuf yake. Sakina ta gaida shi yana tambayar ta ashe baki ji daɗi ba Sakina? To Allah ya sauwaƙe. Muka ɗan ci kamar mintuna 30 a gidan. Yaya Yusuf ya ce mun mu je ko Safiya? A mota ne Yaya Yusuf yake tambaya ta, Safiya wai ciwo mai Sakina take yi? Na kau da kaina na ce ni ban sani ba. Muka zauna tare da Gogo Rabi har nake gaya mata Gogo Sakina fa ba ta da lafiya.
Gogo ta ce, subhanallahi, ummina me ya same ta? Na ce ban sani ba gogo, na dai same ta tana ta amai. Gogo ta ce min au, yanzu haka ma ciwon ku ne na yara, na je na duba ta, Allah ya ba ta lafiya. Sai ku ya Yusuf ya ce, gogo muna neman shawararki, a bikinmu yaushe kike ga ya dace a yi? Gogo ta ce alhamdulillahi da wannan zancen, amma ai ku fi dacewa ku tsara da kanku. Amma don Allah ku saurare ni na gama shiri na na tafiya umra. Eh, ranar Litinin zan tafi, sati ɗaya kawai zan yi. Yaya ya ce, to nan da sati 2 daidai za mu fara biki na kwana 3, Alhamis, Juma'a da kuma Asabar. Gogo ta ce to Allah ya kai mu, Allah ya sa a yi da mu amu. Bayan sallar magariba yaya matsa mun wai in tashi mu tafi gida tare. Na ce gaskiya ni ba zan je da kai ba, ka je kawai. Sai kirawo gogo ta zo ya gaya mata, ta ce min cikin lallashi, haba ummi na, tashi ku tafi mana. Ki fa daina yi wa mijinki gaddama, in ya umarce ki da abu ki dinga amsawa da to. Na ce to gwaggo ke ki raka ni mana. Gwaggo ta yi dariya ta ce amma dai ummi na kin iya tsokana, sai ka ce matar da ta yi yaji daga gidan mijinta za ki ce in raka ki don kada kishiyoyi su yi miki gori? Muka yi dariya har da yaya da gogo, rakiyar da mijinki zai yi miki ai ta fitawa. Tashi ku tafi kin ji ummi na, ki daina yi wa mijinki gaddama. Ya Yusuf yana dariya ya ce gogo ko za ki zane ta akan yi min gaddama? A ni ba zan zane innata ba, kai ma kuma ai ba za ka yadda in zane tan ba. To a mota ake ce min Safiya ki dinga taimaka min zauna da iyayena lafiya mana. Kada ki bar ni in zauna da su suna fushi da ni. Ko kin san momi da daɗi sun haɗe mun kai, gaisuwa ta kawai suke amsawa. Dukkan su biyun ba mai hudda da ni, kin kuma san dalili. To yanzu me kike zato in suka gani tare da ke? Har cikin zuciyata na ji tausayin shi. Fushin iyaye ai ba abu ba ne mai sauƙi. To gidanmu ne aka sai muka fara zuwa, ya Yusuf ya tsaya wajen baba, ni kam na shiga wajen gwaggona. Babana ya ce da ya Yusuf, ya na ganka yau Alhamis ranar aiki? Ya ce baba da safe zan koma kuma da yamma zan dawo. Bayan sun gama gaisawa ne ya shigo wajen gogo ya gaida ta, ta tashi ta shiga kicin ta kirawo ni wai in haɗa masa abinci. Sakwara suka yi miyar ganyen shuwaka, ta sha kifi da naman rago, ga kuma dambun nama cikin fanteka. Da gani ba a jima da gama soya shi ba. Na ce gogo bara in kai masa abincin a zuba masa dambun naman ya tafi da shi. Ya ce amma ummi kin san na ci abinci mai yawa. Yanzu ina kike so in sa wani abinci? Na ce ka ci ko kaɗan ne, gogo ba za ta ji daɗi ba in har ta gaba a ci ba. Ya ce min to sai dai ki zo ki taya ni cin kenan. Na taya shi muka ɗan ci abincin, har yake tambaya ta wai na iya irin wannan miyar? Na yi ta masa dariya har na sa jog a gaban ƙafarsa, na ce bara in sa maka burki. To kusan ƙarfe 9 ne muka isa gidanmu na Hausawa. A babban falo nan muka tarar da su momi da gwaggo amarya da yaran gidan. Yaran suka taso da munnarsu, wasu na yaya oyoyo, wasu na yaya ummi oyoyo. Zan so ku gane min fuskan momi yadda ta cika da farin ciki da annuri. Sai ne ta jin kunyar su momi da gwaggo amarya. Na tuno da yadda suka yi tararrashi na in gaya musu matsala ta tsakanina da Yusuf. Muka gaida momi da gwaggo amarya.
Gwaggo amarya ta ce, Yusuf da Ummi ‘'ya'yan gwaggo da gwaggo har da gwaggo amarya da Hajiya Momi. Kai maraba da ‘'yan gidan gwaggo Hajiya Rabi. Haka dai gwaggo amarya ta yi ta ba da dariya har Momi ma sai da ta yi dariya. Ni kan na miƙe na shige ɗakinmu inda na bar ya Yusuf a nan tare da su suna hira har da shi. Da 10 ta yi duk aka ce yara su tafi su bacci, su Momi ma duk suka tashi. Ya Yusuf ya samu damar shiga ɗaki na, ya tsaya har inda nake kwance, ya ce mun, kawo hannunki in miki sai da safe. Ina gama ba za ki ganni ba sai na dawo, don ko sammako zan yi sosai. Na miƙa masa hannu, ya haɗa tafin hannuna da nashi kusan minti guda yana ce mun sai na dawo. Ina faɗin Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare ka ya dawo mana da kai lafiya. Ya ce amin, sai fice. Na kwanta shiru na shiga tunani iri daban-daban, amma wannan karan tunani ne na so da ƙaunar mijina. Ina mai tsananin son kasancewa tare da shi. Karfe 11 ido na biyu ya Yusuf ya kira ni daga ɗakin shi. Ya ce min, a Safiya, wai baki bacci ba har yanzu? Me kike yi? Na murmushi na ce, yaya kenan, kai me kake yi da baka yi baccin ba? Eh, dariya ya ce, ni ina wani nazari ne. Na ce, ashe mun yi anko kenan, domin ni ma nazarin da nake yi shi ya hana ni bacci. To nan muka tsinke da hira wadda ta shafi zuciyoyinmu ne da shi. Ni kaina na yi mamakin kaina yadda na saki ina ta faɗa masa asirin zuciyata. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.